Alhamdulillahi, kuma muna wa Allah godiya, yau an rantsar da ministoci wanda yake muna ciki. Ni Sanata Abubakar Atiku Bagudu an rantsar da ni cikin ministocin tarayya na Najeriya. Kuma maganar da tambayar da kai na ga ina za a fara maganar tattalin arziki, shine na yi bayanin cewa tun ran da aka rantsar da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya fara ɗaukan matakai, kuma bayan nan ma an ɗauki wasu matakai, musamman matakai kan mai, kan kuɗin ƙasashen waje da kuma tallafa ma al'umma domin a rage jin nauyin lalurorin da cire sabon farashi na mai da kawo da na kuma kuɗin ƙasashen waje. Kuma yanzu nan za a ƙara zara dantse wajen tabbata ma al'umma, a tabbatar da an samu ƙara bunƙasar abubuwan da ake sarrafawa Najeriya na masana'antu da na kiyo da na noma da na kamun kifi da na masu ƙananan sana'o'i, domin muna da ko ina cikin ƙananan hukumomi 774 muke da, ko ina akwai abubuwa da in an taimaka ma mutane sai dai mu sai suwa ma kasuwar duniya su. Muna da mutane masu ƙwarewa, masu ƙwazo, masu hikima, masu hazaƙa. Don haka za a mai da hankali wajen tabbata taimakawa in ya so mu samu bunƙasa arziki da aikin yi da wadatuwar kuɗin da ke shigowa.
Wato talauci zai zama ɗan ƙanƙanin lokaci a Najeriya?
Bi'iznillahi ta'ala, bi'iznillahi ta'ala.
Wasu abubuwa sababbi da kake tunanin fitowa da su a wannan ma'aikatar taka, ko kuma za ku ɗora ne akan abubuwan da gwamnatin baya ta kasance duk gwamnati
Mulki dama shi gwamnati aiki ne na sabuntawa bisa ga abin da wanda ya yi. Duk ƙoƙarinka wani ya zo sai ya ɗora, kamar gida ne ka ma lokaci ya wuce kai mai gida, yara su ma su ɗora daga inda ka kai. To mu alhamdulillah, har dai wannan gwamnati da yake ta ɗauka ne bisa ga gadon gwamnatin kuma APC ta Muhammadu Buhari, President Muhammadu Buhari, kuma da nasu ƙoƙari da ya yi lokacin, waɗanda za a ɗora bisa ga waɗannan da kuma sababbi da aka kawo, kamar yadda na ce, cire farashin lalurar mai, tallafin farashin mai na gaskiya da kuma tallafin mai, duk abubuwa ne waɗanda aka ɗora bisa ga ƙudurin da ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi, illa an hanzarta yin su domin ciyar da al'umma gaba.
An kaɗe akwai masu kallo jari hujja kuke ba kwa tausaya wa talaka, ba ku damu da talaka. Me za ku ce masu wannan tunani?
Aiko talaka, mutane na ta ruɗe talaka. Talaka dai mai ƙwazo ne, ko mai noma ne, ko mai kiyo, ko kuma wanda in ma lalura ta same shi tallafi yake nema. Don haka in aka inganta, aka taimaka mai ya samu inganci ga abin da ake yi, in farashin ma abinci ya tashi wani lokaci, tunda mai nomawa shi yake samun riba, mai kiyo shi yake samun riba, mai illa dai a hankalta cewa duk wanda yake neman hanya a taimaka mishi domin ya yi wani abu daidai ƙwazon shi, ko mace ko namiji, a tabbatar da an yi haka.
Wannan shiri kuma.
Eh, akwai wannan shiri.
Najeriya su yi tsammanin samun canji kenan ta wannan fuskar.
Su ƙara samun canji. Ai wasu shirye-shirye an fara su tun can da, kuma kamar yadda na ce, gwamnati ɗorawa ne da sabunta wasu abubuwa da ƙara kawo wasu abubuwa, amma akwai wadatuwar fahimta na cewa dole mu ɗauki matakai waɗanda za su ƙara bunƙasa arziki.